Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar ma.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Ina amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu, kwastomominmu masu sha'awar karɓar magungunanmu mazauna jamhuriyar Nijar cewa za mu kawo ziyara cikin wannan ƙasa ni da tawagata domin aiki na ba da taimakon magunguna ga marasa lafiya. Za mu fara ziyararmu ne da babban birnin Niamey, inda za mu yi aiki ranar Litinin 14 ga watan 10 na shekara ta 2024. Za mu yi aiki na tsawon kwana 7 a nan ofishinmu da ke Karce Lazare bayan masallacin Tukur. Daga nan kuma za mu ɗunguma mu tafi birnin Tawa, nan ma domin ba da taimakon magani, inda za mu yi aiki ranar 23 ga watan 10 a nan ofis ɗinmu da ke kusan likitar Dello, aiki na tsawon kwana 7. Daga nan kuma za mu wuce birnin Agadas, za mu yi aiki ranar 1 ga watan 11 na shekara ta 2024 a nan Karce ba bayan Rimbo. Daga nan za mu wuce birnin Arlit, mu yi aiki tsawon kwana 7 shi ma tun daga 10 ga watan 11 har zuwa ranar 16 ga watan 11 na shekara ta 2024. Za mu yi aiki a nan daidai Kasis Mai Rami. Duk mai wata matsala ko wata larura ko wata cuta a jikinka da aka kasa gane kanta, ka yi ƙoƙari ka halarci wannan gangami na ba da magani da wannan cibiya za ta yi. In Allah ya yarda, Allah zai raba ka da wannan rashin lafiya. Masu fama da matsala na hawan jini ko ya shanye maka gefen jiki, ka zo wannan taro na ba da magani. Muna da na'urori na zamani da za mu yi maka aiki da su, in Allah da jikinka zai dawo aiki. Masu fama da matsala na kankancewar gaba, ko da gabanka ya mutu, ka zo wannan fili na ba da magani da za mu yi. Muna da na'urar da ke tada gaban namiji ko da ta mutu, ko gabanka ya kankance, muna da aikin da za mu yi maka gabanka ya dawo aiki in Allah ya yarda. Masu fama da matsala na jinnu, muna tafi da tawaga ta alarammomi waɗanda suka san Ƙur'ani, suka san sunna, suka san yadda ake magance matsala ta shaidani. In Allah ya yarda, idan ka zo filin aikin nan ba za ka koma gida da iska ba da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kuke gani, ga na'urorinmu nan na aiki ko ina idan ka duba za mu taho da su mu auna mutane kuma mu ba su magunguna. Saboda haka jama'a, kada a baka labari. In kana da ɗan uwan da bai san za mu zo ba, ka aika a faɗa masa. Za mu fara ne le 14 October 2024 a birnin Niamey, inda za mu ƙare aiki a birnin Arlit le 16 na watan 11 shekara ta 2024.
Da shayi, zuba mun Good Cafe ɗin nan.
Dan Allah ku yi haƙuri, kar ku cutar da ni, dan Allah.
Ba cutar da ke ba, har badalta ki sai mun yi. Dan gyangyam.
Dan Allah ku yi haƙuri, kar ku cutar da ni, dan Allah. Dan Allah ku taimaka, ku yi haƙuri, dan Allah kar ku cutar da ni.
Sanda.
Wannan wani irin gajanci ne?
Ido na fa ta kalla ta zaga wannan yarinyar.
Zagi kuma har ya kai girman abin da za a ci zarafin mace? Ko baka san cewa cin zarafin mace tamkar cin zarafin al'umma ba ne?
Mu ba wani abu mu zuba. Sanda, dakata da Allah. Wani abu da ya ban mamaki. Yanzu ba muka wuce ka a rumfan mai shayi. Ya akai ka zo nan a ƙanƙanin lokaci? Dan gyangen Good Cafe. A wallahi sai an ba mu wariyan mu mu ma mun yi.
Ni ma dai ya kamata a bani na sha.
Good Cafe, ɗanɗano mai gamsarwa game da wartsakarwa. Good Cafe, a daɗe ana yi sai gaskiya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazaru, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kaita Road, kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna.
Wato ka kawo ta gurin ado. Ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki, uwar gidata. Ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kai ki duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazaru ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani. Ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki idan da ya kai zuci, kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazaru bana jira sai gobe.
Lafiya, ku ne na farko.
Kayan kala-kala ne, more duniyar
Ko sun fi dubu.
Algazar shine na ɗaya.
Alhaji Kafra.
Yawa. Ke, zo da Allah. Ya inna lillahi. Wallahi ina kallon wani shiri ne, kin ga data ta ƙare. Zo ki siyo min data da Allah nan ko sauri.
Me zai hana buɗe maka hotspot?
A'a, kan in zo in cinye miki data saboda shirin yana da tsawo. Zo ki siyo min ta.
Kar ka damu, ina amfani da Bilal Sadaso, data mafi sauƙi.
Bilal Sadaso? Ai ko ina da labarin an ce suna da data mafi sauƙi.
Amma me yasa kamfanin Bilal Sadaso ta zarce dukkan sauran kamfanonin sai da data?
Idan muka ɗauki abin da ake ce ma stability, kamfanin Bilal Sadaso kamfani ne da yake sai da services ɗin shi, ba wai a ce ma yau akwai ko kuma gobe babu ba.
A manhajar Bilal Sarasau za ku iya siyan katin waya, airtime to cash.
data card, Za ka iya recharging na DSTV, GoTV, StarTimes da sauransu.
Ma'aikatanmu na aiki awa 24 a kowace rana.
A kula, a ɗau namba waya na kwastoman Bilal Sarasau kawai a cikin application ɗin Bilal Sarasau.
Ku yi downloading manhajar Bilal Sarasau a Google Play Store ko App Store. Za ku ga mu muna da tarin mabiya, ko ku ziyarce mu a babban ofishinmu da ke Rimi, jihar Kaduna.
Ko ku same mu a ɗayan ofis ɗinmu da yake a jihar Kano, number 2218, Ƙofar Waika, bayan Police Station, Dala Division.
Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko WhatsApp a wannan lambar.
Bilal Sarasau!
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta.
Kada ku kai ni asibiti. Kada ku kai ni asibiti. Kada ku kai ni asibiti.
Wai me take cewa ne wai?
Cewa take kar mu kai ta asibiti.
To ai dole sai mun je asibiti ai.
Na ce kada ku kai ni asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai Allah.
Yaya, ka ajiye ni, ka bi su. Ka ga kamar fa mama ce ba ta da lafiya suka juya. Yaya.
Zan je, amma ba yanzu ba.
To yanzu ina za mu je?
Zan kai ki wani waje in aje ki.
Sake ɓuya za mu kenan?
Ai maganar ɓuya ta riga ta ƙare. Zan dai samu wani wuri in aje ki ne kawai, saboda na san cewa komai zai iya faruwa da ke a yanzu.
To kai kuma fa?
Kar ki damu da ni, Bintu.
Yaya, me yasa ba zan damu da kai ba bayan kai ma ka damu da ni?
Na yi mamakin yadda Asirinmu ya tono. Amma kuma ban yi zaton cewa daga cikin amintattuna za su iya aikata haka ba.
Ni na san dole duk daren daɗewa sai an gano maɓoyarmu, amma ban yi tunanin haka da wuri ba.
Dole sai na yi ƙoƙari na gano waye ya fallasa mu. Ina tunanin ko dai Sammani ko Abdul.
Kai ka san wannan waye?
A'a, ban san shi ba.
Mu'azzam ne, ɗan sarki marigayi, wato Ciroma kenan.
Kuma kamar kuka na ga yake ba.
Ai ba shi kaɗai ba ma, dukansu. Mamakin da nake yi, me ya kawo su wannan asibitin a daidai wannan lokacin? Su da ya kamata a gida za a je a duba su.
To akai ka san wani jinyan ya fi ƙarfin gida sai da asibiti. Kuma yadda suke kukan nan, ciwon ba na gida ba ne.
Gaskiya ne.
Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Kuma wancan Allah ya ba ta lafiya. Tunda kamar majinyaciya na ga an kawo.
110:30. Take it to the lab. Me ya same ta ne?
Dole ne sai kun san abin da ya same ta?
Yes sir, dole ne.
Kawai Mu'azzam ka gaya musu. Kina ji? Wani abun ɓacin rai ta gani, hankalin ta ya tashi.
Ok, ku yi haƙuri, ku ba mu waje, ku je waje.
Ba za ku kai ni gida ba? Mu'azzam, Mu'azzam, ku kai ni gida. Kar ku bari mutanen gari su ji abin da Bello ya aikata. Ku kai ni gida don Allah. Wannan abun kunya ya yi yawa. Mu'azzam, ku kai ni gida. Ku kai ni gida.
Mama, don Allah kada ki bari wannan yarinyar ta sanadiyar cutuwarki. Kada ki mutu akan Bintu. Kar wannan munafukar 'yar matsiyata ta sanadiyar mutuwar mutum mai daraja mai alfarma irinki. Yarinyar da ba bakin komai ba.
Mu'azzam.
Mama.
Ina tare da kai. Insha Allah. Ba yanzu zan mata ba Mu'azzam, ka ji? Dan albarka. Mu'azzam, ka kai ni gida fa. Ku kai ni gida.
Yallaɓai, please.
Mu'azzam. Mu'azzam.
Muna asibitin yanzu haka. Wala ban san inda yake ba, bai kuma zo asibitin ba. Ni fa kawai na gaji, daga nan kawai gida zan yi. Na gaji, ba zan iya zama da shi ba wallahi. Amma kuma
Wa kika faɗa?
Mahaifiyata.
Amma da baki faɗa wa kowa ba tukunna.
Ai dole na gaya mata. Shi ma kuma mai martaba bai kamata a ɓoye masa ba.
Yaya Fa'iza, ina tsoron abin da zai faru a cikin gidanmu.
Ma'azzam, a kai zuciya nesa, kada a zo a aikata abin da za a zo ana da na sani.
Ai tuni na kai zuciyata nesa, Yarima ne ya sake jawo ta kusa.
Ba zan iya koma gidanku ba. Zan tafi gidanmu ne ma. Ba zan iya zama da shi ba.
Gaskiya ne, duk abin da kika yi a yanzu ba ki laifi ba, kin yi daidai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mene? An kama Bello da matan Mu'azzam.
Ai, wannan abin kunyan da ya faru kenan. Idan ya fito fili, masarautar nan za ta kaɗe har ganyenta.
Fulani, ban gane ba. A ina? Ta yaya? Garin yaya? Anya ko Fulani kin ji da kyau kuwa? Anya.
Fa'iza ce ta bugo ta gaya mini. Ta ce kuma na faɗa maka suna can asibiti da uwar tasu.
Asibiti? Menene ke faruwa? Waye ba shi da lafiya?
Ai ba ƙarami abun tashin hankali ba ne. Uwar tasu tana can kwance, bata ma san inda take ba.
Ita wa?
Uwar tasu.
Ba ni wayata. Ba ni wayata, ban.
Wa za ka kira?
Wallahi ban ma san wa zan kira ba. Bello zan kira ne ko Mu'azzam ne, ban ma sani ba.
Gaskiya ne zan kira Fa'iza yanzu yanzu a cikin daren nan ta dawo gida.
Me haka Fulani? Ba na son kina saurin yanke hukunci. Dan Allah ki jira. Ai komai a sannu.
Ranka ya daɗe, wani irin bincike ne kuma za a yi bayan komai ya bani yana cewa Yarima ya aje Bintu a matsayin daduro?
Wani irin magana ne wannan? Na ce ki jira. Ki jira.
Allah huci zuciyarka. Ranka ya daɗe.
Kuma wayata.
Ranka ya daɗe, ba mu da wani zaɓi. Lokaci yayi da ya kamata mu haƙura da juna. Ka kwantar da hankalinka. Ko da mun rabu, ni ba zan taɓa yin aure da kowa bayan ka ba. Dan na san ma mutuwa zan yi.
Haba Bintu, yanzu har akwai wani matsi ko takura ko kuma tashin hankalin da zai iya sa mu rabu da juna? Wallahi babu. Tunda har na yadda na ɗaura aure da ke, to wallahi babu abin da zai iya sa in rabu da ke sai dai mutuwa.
Tsoro nake ji irin abubuwan da za mu fuskanta da ni da kai.
Na san abin da suke zargi. Zan je in wanke mu daga zargin da suke mana na zaman haramun.
Kana nufin za ka iya zuwa kenan?
Insha Allah.
Waye ne?
Mai martaba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan magana ta fasa ko ina, ni kan na shiga uku.
Allah ya taimake ka.
Bello, kana ina?
Ina
Can ina?
Ina nan.
Duk abin da kake ka bari, ka zo, ina neman ka yanzu yanzun nan. Sannan idan ka tashi zuwa, ku taho da ita wannan yarinya da aka ce an same ku tare. Ka ji abin da na gaya ma?
Yanzu tafiyan za ka yi?
Dole zan je Bintu, saboda ban taɓa ƙin amsa kiran mai martaba ba. Duk abin da zai faru sai dai ya faru.
To ka bi a hankali Yarima. Duk umarnin da suka baka, ka bi, kar ka yi musu da su.
Bintu, zan yi abin da kawai zan iya.
Duk abin da kike so, kada ki kira reception, ki kira Abdul. Yanzu haka ma yana kan hanya zuwa nan ya kawo miki abinci.
Wannan yarinyar ita ce matsalar, ita ce annobar da ta shigo wannan zuri'a ta mu domin ta watsa ta. Ita ta haddasa komai. Wala ita ce. Ita ce haddasa na. Ita ce. Ita ce Fulani.
Inna lillahi. Ranka ya daɗe. Ya kama hawaye nake gani a idanunka.
Idan ma hawaye sun fito a idona, wallahi ban sanya aka suka bayyana ba.
Shekarunmu 30 tare da kai. Ban taɓa ganin ka ka zubar da hawaye ba. Sai yau.
Dole ne hakan ya faru. Fulani, kin fi kowa sanin yadda amana da zumunci da soyayya yake tsakanina da mahaifin yaran nan.
Ni shaida ce.
Sannan kuma kin san cewa yaran nan amana aka bani su. Mahaifinsu ya bani su a hannuna. Sannan kuma abin da nake kalla shine taɓarɓarewar zumuncinsu da haɗin kansu kamar taɓarɓarewa ne na masarautar nan. Sannan kuma sai ina ganin kamar ban yi daidai ba, kuma na ci amana domin ban tabbatar da haɗin kan a tsakaninsu ba.
Ka yi duk abin da ya kamata ka yi, ba laifinka ba.
Fulani, laifina ne. Laifina ne. Saboda inda tun farko ban amincewa Ma'azzamu ya aure ta ba, da duk wannan abubuwan ba su faru ba. Saboda haka laifina ne. Laifina ne.
Ranka ya daɗe, ai baka san da me za ta zo ba.
Mu'azzam.
Ranki daɗe.
Ina Bello yake?
Ni ma ban san inda yake ba.
Bai zo ba ko?
Bai zo ba.
Na san ba zai zo ba. Kun gaya wa mai martaba halin da ake ciki?
Eh, mun faɗa masa yanzu haka daga can gidan muke ma, can fada. Ya ce mu je mu taho tare da ke domin likitocinsa su duba ki. Mama, za ki iya tasowa kuwa?
Mu'azzam, baƙin cikin Bintu bai isa ya kashe ni ba, sai lokaci ya yi. Shi ya sa nake ƙoƙarin kai ma kada ka bari baƙin cikinta ya cutar da zuciyarka.
Mama, babu abin da ya dame ni da ita. Kawai ne abin da ya fi ƙona min rai shine yadda aka haɗa baki da Bello aka kashe aure na, sannan kuma ya je ya ajiye ta a wani guri daban. Kai, mama, wato mama, al'amarin nan Allah ya sa a mafarki ne ba gaske ba ne.
Mu'azzam, don me yasa za ka damu da abin da shi bai damu da shi ba? Ai kawai ka fita harkan shi. Kada ka bari zuciyarka ta samu rauni a dalilin 'yar matsiyata 'yar talakawa.
Insha Allah, ranki daɗe. Bari mu sami likitocin su zo su ɗan ƙara duba jikin naki saboda kar mu tafi ba su sani ba.
Halima, ki faɗa wa Umma da Abba su taya mu da addu'a.
Wallahi ba mu san halin da za mu shiga ba zuwa gobe da safe.
Bintu, anya ba za ki gudu ki taho nan garin ba kuwa? Saboda duk inda aka je aka zo, ke za ki sha wahala, Bintu.
Halima, ba zan iya guduwa ba in bar Yarima. Kar fa ki manta mijina ne shi. Abin da kaɗai zai iya sawa na tafi na bar shi, sai dai in saki na yi. Ni dai a yanzu addu'ar iyayena kawai nake nema. Don Allah ki faɗa musu halin da muke ciki. Ya Allah, kai ka halicce ni, kai ka halicci zuciyata da ka saka min son wannan bawan Allah a ciki. Allah ka sauƙaƙa mana wannan damuwa da fargaba da muke ciki. Ya Allah, Allah ka kare min Yarima a duk inda yake.
Gidan sarauta.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da haka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Muraɗi wanda ka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, a Suriya aljanu kala kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi, yawanci za ga bai barin mace ta yi armi. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta haihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai hana mutum ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya koma baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. To yadda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, za ka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani. Idan ana son ƙarin bayani kuma za a iya kiran lambobinmu kamar haka. Sannan duk inda kake a faɗin duniya da ke sai ka zo inda muke ba. Kana gidanka ma za mu iya gudanar ma da aikin ka da izinin Allah ka samu waraka insha Allah.
Yau ranka ya daɗe. A lissafa min kayan nan sai in ga na nawa ne.
Ok to.
Yawwa. Ranka ya daɗe, don Allah a ina zan gudun ɓuya? Ba na son wancan matan ta gani.
Inan sama.
To.
An kwatanta min shagon nan, an ce ku ne ƙure a dakan abayoyi. Wow, kuma haka ne, na ga abayoyi sosai.
Kwarai da gaske, wannan haka yake.
Akwai masu zuwa nan gurin suna saran abayoyi da akwatuna, suna zuwa suna mana ƙaryar cewa a ƙasar waje suke sarowa.
Yanzu kin gano sirrin kenan.
Sosai ma, ana ce da buguzun.
Har ma na gano wacce ta min ƙarya. Idan ta fito daga maɓoyar nata, ka gaya mata cewa ta daina yin ƙarya.
Ai kin dai ji saƙonki ko?
Rabu da ita da Allah, ai ita kaɗai ta san wannan.
Kuma daga yanzu ku sani, rantsatsun abayoyin nan da kuma dalla-dallan akwatunan hada lefe da na tafiya a nan IAA Giwa ake samun su. Muna nan a shago mai lamba B356 kusa da Custom Barracks a Haji Camp a birnin Kano.
Gidan sarauta.
Na so a ce kin ɗan zauna ranki ya daɗe saboda mu ɗan ƙara kulawa da ke, ko dai za mu raka ki gidan ne?
Kada ki damu likita. Akwai likita da aka ajiye min standby zai bani kulawa yadda ya kamata. Na gode fa da kulawar da kuka bani.
Gidan sarauta, gidan sarauta.
Ai na zaci kin tafi gida.
Mai martaba ne ya ce mini na tsaya na zauna a gidanku har sai an neme ni.
Fa'iza, ai zamanki da Bello ba zai yiwu ba. Ya riga ya ƙare. Yanzu haka ma gidan mai martaban za mu koma dukanmu da ke.
Rima kuma da sassafe haka?
To ina ruwanka? Ba gidansu ba ne?
Abu ne akwai mamaki. Tabbas akwai wani abu.
To ko za ka bi shi ka tambaye shi ne? Mutane sai gulma kawai, ba ka daina halinka ba.
Gidan sarauta.
Assalamu alaikum.
Gidan sarauta. Gidan sarauta. Gidan sarauta. Gidan sarauta. Gidan sarauta. Gidan sarauta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya iso.
Shi da waye zo?
Shi kaɗai na gani.
Gidan sarauta.
Shi kenan. Je.
Gidan sarauta. Gidan sarauta. Gidan sarauta. Gidan sarauta. Gidan sarauta.
Ranka ya daɗe.
In har ana so na zauna, sai dai wancan banzan yaron mara hankali sha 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 sai ya bar gurin sannan na zo masa.
Wallahi ni ma ko kaɗan ba na son ganin sa.
Kai Ma'azam, ba ka zauna. Ki ma mai ɗakin gabas. Ina roƙon ki da ki haƙuri ki zo ki zauna.
Umma, an ci amana ta, an zalunce ni, an cuce ni. Allah ya isa tsakanina da kai Yarima, ba zan taɓa yafe maka ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka ya daɗe, don Allah, don Annabi. Lokacin da aka kai ni asibiti aka min tiyata, aka cire wancan yaron, da kai aka je? Don gaskiya, jikina yana bani cewa wannan ba yarona ba ne. Nakan ji ana cewa ana canja yaro a asibiti.
Kai kai kai, mai ɗakin gabas. Waɗannan maganganu naki sun yi nauyi. Ya kike magana kamar wadda hankali ya bar jikinta? Wannan ba daidai ba ne.
Wallahi har cikin ƙoƙon zuciyata nake wannan magana. Sabida tun da nake ba a taɓa yin abun kunya a tsatson gidanmu da gidanku gaba ɗaya ba. Sai akan Bello?
Na yi miki magana kin ci gaba da yi. To ki sani, in ke ba ɗanki ba ne, mu ɗanmu ne. Domin shi Bello da mahaifinmu Sarki Abdallah babu abin da ya raba su, kamar an tsaga kara. Saboda haka in ke kina ikirarin cewa kina tantama cewa ba daga cikin ke fito ba, to mu jininmu ne kuma ɗanmu ne. Bello, ina waccan yarinyar?
Wacce?
Wacce? Idan ka ƙara amsa min tambaya da tambaya, zan tashi in maka shigen duka da hannuna ba tare da na sa wani ba. Ina take? Ba zan kira sunanta ba.
Bintu tana nan.
Hmm? Tambayar ka nake.
Tana wani waje na ajiye ta.
To ina so yanzu ka sa a ɗauko ta kawo ta nan.
Allah ya taimake ka. Na yarda duk abin da za a yi wa Bintu a yi min. Amma ba zan iya kawo Bintu nan a wulaƙanta ta ba. A gafarce ni ranka ya daɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
What?
Ranka ya daɗe. A bani na fita daga wurin nan saboda wallahi komai zai iya faruwa.
Babu inda za ka je, ko babu abin da zai faru. Saboda kai mai biyayya ne, mun hana ka, ka hannu, sannan idan mun sa ka, kana yi.
Ranka ya daɗe, ni ma baka taɓa sani na ƙi ba. Kuma ko a yanzu ina cikin takaicin ƙin bin umarninka da na yi. Kuma da kai kaɗai ne a gidan, zan kawo Bintu. Sai dai sauran mutanen da ke cikin gidan ba za su so ganin Bintu ba.
Kai ma ba son ganin ka muke ba. Ko an gaya maka muna son haɗa inuwa da mazinaci fasiki irin ka? Eh Bello, ka ɓata mana suna, ka ƙazantar da tsatsanmu, ka yi abun kunyan da ba a taɓa yin shi a zuri'armu ba. Ka ci amanar gidan sarauta.
Mai ɗakin gabas.
Ni ba mazinaci ba ne. Ban taɓa aikata zina ba tunda na san kaina a ɗa namiji.
Idan ka faɗi haka, ya aka yi ka ɗauke ta, ka kange ta? Kake zuwa kake ziyartar ta, kuma kake kusantar ta. Shin wai in tambaye ka, iyayen Bintu sun san cewa ka ɗauki ‘yarsu ka kai ta wani waje inda babu wanda ya sani?
Idan har da sanin iyayenta ya aikata wannan abu, dole su ma sun cancanta a ɗaure su, ranka ya daɗe.
Ranka ya daɗe, iyayen Bintu suka bani Bintu da kansu. Kuma zaman da muke da ita zaman aure ne ba zaman haramun ba. Bintu matata ce ranka ya daɗe.
Matarka?
Tabbas matata ce.
Faɗa mu. Ta aka yi ta zama matarka?
Addu'a dai gaskiya za mu yi mata. Amma fa ya kamata ku gane, duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ka doka.
Malam, wannan fa babban magana ce, ya kamata a duba lamarin nan.
Ni kuwa na san babban al'amari ne, kuma na san irin babban matsalar da al'amarin zai jawo mana. Amma in dai magana Bintu ne, ba ruwana, ba zan sa baki na a ciki ba.
Malam, Bintu fa 'yarmu ce, kuma duk halin da ta shiga ya kamata a ce muna tare da ita.
Habiba, ni kuwa na san 'yar mace, amma kuna ji ta kada baki ta ce idan bata aure Yarima ba za ta iya mutuwa. Dalilin da yasa na ƙyale ta yi abin da ranta yake so kenan. Shi ma kuma Yarima ya yi amfani da kwarjini da matsayinsa ya sa na kasa buɗe baki ma in tunkare shi. Amma tun wannan lokacin na san cewa an taɓa kuskure.
Abba, dan Allah ka yi haƙuri, ka taimaka ka banni na je.
A'a Halima, babu inda zaki je. Duk wanda ya ɗau kafa yanzu ya je wannan garin, shi ma faɗan sai ya shafe shi. Ai tun da tana tare da shi Yariman a can, shi ne mijinta, ya kare ta ma.
Malam, Bintu fa tana buƙatar addu'an mu. Sai mu ƙi yi mata? Ko kuma in ta nemi ta gan mu sai mu ƙi zuwa?
Sai ku je.
Wallahi ni ko kowa ba zai je ba. Ni zan je. Kuma ko kashe ta za a sai dai a kashe mu tare.
Kun ga, mu rufa kan asiri. Tunda Allah ya ajiye mu a wannan garin na Alƙaleri, kar mu je mu tona kan asiri. Wannan shine dalilin sa ku ga na tattaro kuma da wannan garin. Na dai gargaɗe ku.
Tabbas Bello, ka aikata babban kuskure. Abin da ka aikata ba zan kira shi yarinta ba idan na yi la'akari da mukamin da kake riƙe da shi da kuma gidan da ka fito da shi. Waɗannan ababe guda biyu da kake riƙe da su, ko kuma su ne bango a gare ka, ka fi ƙarfin a kira ka yaro. Abin da ka aikata tabbas dole zuciyarmu ta sosu kuma dole hankalinmu ya tashi.
Allah ya taimake ka. Na yi haka ne saboda wallahi wallahi ba zan iya rabuwa da Bintu ba. Ban san me yasa ba. Ina yi mata wani irin so ne wanda ba zan iya misalta shi ba. Babu mai sanin yadda nake ji a cikin zuciyata sai wanda ya halicci zuciyar ya kuma sa min son a ciki.
Mai ɗakin gabas, yaya? Dakata, dakata! Mai ɗakin gabas, dakata!
Sha sha sha.
A'a, ya isa, ranke daɗe, ki haƙuri.
Wallahi na tsane ka. Ba na son ganin ka, Bello. Wallahi ba na son ka, ba na ƙaunar ka.
Mai ɗakin gabas.
Sha sha sha, mutumin banza.
Na ce ki dakata, ko kina so ki raunata shi ne?
Ranka ya daɗe. Don Allah don Annabi a ce ma Yarima ya sake ni. Ba zan iya zama da waccan algungumar ba.
Ai ko baki faɗa ba, zamanki da ita ya haramta.
Mu'azzam.
Ranka daɗe.
Shin akwai iddarka a kanta?
Ranka daɗe, babu.
Bello. Ka sa a je a ɗauko ta a kawo ta nan.
Ranka ya daɗe, a min afuwa, amma ba zan iya kawo Bintu nan ba. Sai dai in daga ni sai kai sai ita.
Ƙarya take don ubanta. Idan ma wani boka ne je ya asirce ka, to sai ta zo, dole ta zo ta yi mana bayani.
Na faɗa, zan kuma nanata. Asiri ba zai ci mu ba. Babu wani asiri da zai tasiri a kanmu. Faiza.
Na'am, ranka ya daɗe.
Na so ki koma gidanki.
Allah ya maka nasara.
Dan Allah, ka ɗan bar ta a nan mana tukuna.
Ni ma ban goyi bayan ta koma ba. Don ko shi Bellon bai isa ya koma inda nake ba. Ranka ya daɗe.
To shikenan, abin da nake so shine gaba ɗayan ku ku koma cikin gida. Ku je ku zauna a ɓangaren yamma. Ina so gaba ɗaya ku ba mu waje ni kaɗai, daga ni sai shi Bello.
Gidan sarauta.
Daga yau tsadar data ta ƙare.
Ina ma'abota hawa yanar gizo-gizo, shahararren kamfanin nan mai suna Teraway sun kawo muku data mafi inganci da ƙarkon gaske, ƙasa da yadda ake siyar da data a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Za ka iya siyan katin waya, ma'ana airtime, da kuma data card printing duk a wannan manhaja ta Teraway.
Za ku iya biyan kuɗin kallace-kallacen da kuke yi a gidajenku na talabishin, ma'ana cable TV subscription, tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA bill.
Muna raba POS kala-kala kuma zai same ka a duk inda kake a faɗin ƙasar nan.
Ina ɗalibai ma'abota neman ilimi, kuma ba a bar ku a baya ba, za ku iya yin JAMB services naku.
Ba a nan muka tsaya ba, za ka iya siyan fejin jarida domin canjin suna, ma'ana newspaper change of name publication, da kuma printing na NIN da BVN slip.
Kwastoma kiyan mu suna aiki awa 24 na kowace rana.
Domin sauke wannan manhaja ta Teraway, ku ziyarci Play Store ko kuma ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo-gizo, ma'ana www.teraway.ng.
Da yawa 'yan ƙasa sun samu abin yi.
Maraba da wannan manhaja abin alfanu, da Teraway muke alfahari.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Zara, me ya faru ne ki wani ɓata ranki haka kamar wanda ke wani aka wani laifi?
Ba za ka gane ba wallahi, raina ne ya ɓaci.
Ni ce kenan ban da aiki sai siyan data, daga na siya 'yan mintuna a ce min ta ƙare?
Yanzu aka wannan ne kike ta ɓata ranki haka?
Damuwa na da kai kenan, ba abin da kake ɗaukar shi serious, me abin dariya ne?
Okay. Kada ki damu, in dai wannan ce matsalan, daga yau zan kawo miki ƙarshen ta insha Allah. Ba ni wayanki. Give me your phone.
Da kin shiga Apple Store ɗinki, za ki rubuta Sharu Data, sai ki downloading ɗin application ɗin kai tsaye. Zai nuna miki open, zaran kin buɗe sai ki rijista da su domin samun ingantacciyar data mai rahusa da kuma ingantaccen network ba ɗaukewa.
Yanzu dai an zo ƙarshen matsalan ai ko?
Yanzu dama ka san da Sharu Data ka bani ina ta asaran kuɗaɗe na?
Ai ban san da wannan matsalar ba, shi yasa.
Ba wani sai ka ce ba ka siya min data.
To ko da ina saya miki data, ai ba zan san da cewa kina fama da damuwar yadda suke cinye miki data ba.
Amma na ga account a jiki.
Eh, wannan account ɗin a duk lokacin da ka buɗe ka ɗauko application ɗin Sharu Data, za su baka random account wanda shine zai zama kamar reference ɗin wannan account ɗin ya zamo naka. Kuma ta nan zaka dinga sayan data, ta nan zaka dinga sayan airtime wanda zaka dinga kira da shi.
Domin samun ingantacciyar data mai rahusa, za ku iya shiga Apple Store ɗinku da ke kan iPhone ko kuma
Play Store a kan Android phone ɗinku, ku ɗauko wannan application ɗin mai suna Sharu Data.
Za ku iya zuwa domin ƙulla alaƙa ta kasuwanci tare da su.
Za ku iya tuntuɓan su a shagon su da yake number 16
da ke Lokoro Plaza B a nan Farm Center Kano, ko kuma ku tuntuɓe su akan lambobi kamar haka. Sharu Data mai inganci da rahusa.
Gidan sarauta.
Assalamu alaikum. Ranki daɗe, ko akwai wani abu da ke buƙata kuma?
A'a, ba abin da nake buƙata. Na ce ko kun yi magana da Yarima?
A'a, ba mu yi magana da shi ba gaskiya.
To, ko ka san inda yake yanzu?
Anya, sai dai ko wataƙila yana tare da mai martaba.
Bello.
Allah ya taimake ka.
Tashi tsaye. Daga idon ka kalle ni. Ka kira yarinyar nan ta zo yanzu na gida, muna son ganin ta.
Allah ya taimake ka. Don Allah kar.
Don uwarka na ce ka kira ta yanzu nan, muna son ganin ta.
Allah ya huci zuciyarka. Allah ya taimake ka. Ban taɓa tunanin zan iya tunzura ka haka ba.
Kai nake jira.
Za ta zo insha Allah. Abdul.
Ranka ya daɗe.
Ka ɗauko Bintu ka kawo ta gidan mai martaba yanzu.
An gama ranka ya daɗe. Insha Allahu yanzu zan taho da ita.
Kin san menene?
A'a Umma.
Duk rintsi ina son ki rabu da Bello. Tunda Allah ya sa babu rabo tsakaninku, Akwai 'ya'yan sarakuna da za su iya aurenki. Saboda shi Bello martabansa ya zube, ba abokin zamanki ba ne.
Umma, sai na ji ina son rabuwa da Bello, amma zuciyata sai ta dinga bugawa. Tsoro nake ji. Ina son Yarima sosai. Idan na rabu da shi ko na rasa shi, wallahi zan iya mutuwa, Umma.
Kuma menene zai same ki? Sai kin rabu da shi wallahi.
Gaskiya Umma, ba zan iya rabuwa da shi ba.
Za ki iya. Insha Allah za ki iya.
Umma, kar ki manta fa, shi zai karɓi mulkin gidan nan. Zai gada ko idan na rabu da shi, mai gari ya waya.
Wannan abin da Bello ya aikata zai yi wuya ya yi gadon mulkin gidan nan.
Masha Allah, Allah ya albarka.
Amin, amin.
Mu'azzam.
Na'am mama.
Ina son ka yi min wani alkawari.
Babu wani abu da zaki nema daga gare ni mama. Matuƙar ba abin da zai saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ba ne na ƙi miki.
Masha Allah. Ka daure, ka yi yaƙi da zuciyarka. Kar ka yi faɗa da Bello. Ni ka bar mun faɗan.
Babu komai mama, insha Allah. Amma fa mama, idan na ga faɗan nan ba za ki iya yi da kanki ba, to dole ne na karɓa domin na sama miki lafiya.
Kada ka damu. Zan iya.
Shikenan mama.
Waye?
Abdul ne ranke daɗe.
Abdul.
Ranke daɗe.
Lafiya yanzu fa na ga ka fita kuma kana.
Eh, Prince ne dama ya ce in zo in tafi da ke gidan sarki.
Ni?
Eh, abin da ya ce da kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranke daɗe, babu wani abu da zai faru da ke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan kayan daga ina?
Tsammani? Ban yi tsammanin zuwanka a wannan lokacin ba. Kai da kace sai bayan sati ɗaya zaka leƙo mu?
Allah ya dawo wata. Daga ina ka samu wannan kayan?
Kyautarsa aka bani.
Waya baki kyautar su?
Wata ce.
Kina nufin Gimbiya Fa'iza ita ta baki kayan nan?
Eh, wal ka san bana maka ƙarya kuma ba abin da zan ɓoye maka. Jiya ita ta zo gidan nan da daddare.
Da Allah dakta. Ke ce dama kika fallasa mu kenan, Zuwaira?
Na fallasa me? Me kuma na fallasa? Ni fa nambar waya kawai na bayar.
Ban gaya miki kada ki sake ki bada nambar wayar da nake magana ni da ke ba kawai?
To ai ni ban zaci wani abu bane. Gani ne Gimbiya matar Yarima ne, Yarima kuma mai gidanka ne.
Ina da tabbacin ba za ta cutar da kai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsiyan auren jahila dabba kenan. Akan namban waya za a miki wannan kyautar kuma ki ansa, kina tunanin babu wani abu akan haka? To shi ke me da me ta baki?
Kaya ne ga su nan da sarƙar gwal.
Da kuma me?
Da kuɗi.
Nawa?
Miliyan 5.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuwaira, akan wannan na san ko raina aka ce ki bayar za ki bayar. Saboda ke mai mugun san abin duniya ne. Su ma sun san da haka, shi yasa suka yaudare ki da wayannan kayan.
Sammani, wallahi ba kowa za a yi wa wannan tayin bai sallama ba. Kuma ai ga kayan nan da kuɗin duka zai mana amfani.
A'a, Zuwaira, ban da ni. Ki je can ki ci kuɗin ki, ki saka tufafi, ki saka sarƙar gwal ki. Amma wallahi ba a cikin gidana ba. Don haka sai na rabu da ke har abada.
Sammani, miliyan 5 ce fa. Wallahi ga su nan ban taɓa komi ba.
Ni Sammani, yardajjen yarima ne. Ko cika min ɗaki aka yi da kuɗi, ba zan yaudare shi ba, ba zan yi masa abin da aka yi masa yanzu ba. Akwai amana tsakanina da shi. Na ji takaici ƙwarai da sirrinsa ya fito daga cikin gidana har aka san halin da yake ciki. Wallahi Zuwaira, ba zan taɓa yafe miki ba. Ki je na sake ki, kuɗin su yi miki, su yaye miki ma gaba ɗaya baƙin cikin duniya.
Don Allah Sammani.
Anya kuwa? Tabbas akwai wani da ake toyawa a cikin gidan nan.
Gaskiya da alama, don na ga alama. Allah ya kyauta.
Amin ya Allah.
Ga Bintu nan ta zo, mama.
Yau kwa za a yi ta ta ƙare.
A'a mama, mu bari tukunna. Sai mai martaba ya neme mu. Saboda kar da mu je bai ce mu je ba. Ko ba yanzu ba za ki iya zuwa ki same ta, ko kuma ta zo ta same ki a inda kike. Ina ganin hakan zai fi.
Allah ya tsine mata albarka.
Allah ya taimake ka. Ka yi haƙuri, na ga ranka ya ɓaci sosai. Ban taɓa ganin ka cikin irin wannan ɓacin ran ba tunda na taso ne wayo. Ka tausaya min, don Allah kar a wulaƙanta Bintu.
Anya Bello, anya. Anya wannan yarinya ba ta haukata ka ba kuwa? Ba ma haƙuri kake bayarwa ba. Kai damuwar ka roƙo kake kar a wulaƙanta ta.
Allah ya taimake ka. Bintu ta zama wani ɓangare ne na jikina. Na fara jin santa fiye da yadda nake son kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah taimake ka. Abdul ne hadimin Yarima. Yana tare da wata baiwar Allah mace.
Shi namijin ya tsaya, ita matar ta shigo.
An gama mu.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da manzon tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cibiyar Sassauci kullum muna ƙara inganta muku magungunanmu don ganin kun samu waraka daga cututtukarku, musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i wata aba ce da 'yan mata da samari suke aikatawa cikin rashin sanin illolinta. To a yau zan sanar da ku illolin da istimina'i yake haifarwa a jikin ɗan adam. Yana haifar da low sperm count, ma'ana ƙarancin ruwan mani, sa'annan yakan saka quick ejaculation, ma'ana saurin inzali. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana sa yawan mantuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa ga ɗan adam. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yakan hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar Sassauci muna da maganin istimina'i, ana amfani da shi cikin sati 3 a rabu da cutar istimina'i duk ƙarfinta da iznillah. Akwai masu fama da matsala na cutar ulcer. To duk ƙarfin ulcer a jikinka, ko da ta kai shekara da shekaru ne, bi iznillah idan muka haɗa maka maganin ulcer cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi ka rabu da cutar ulcer bi iznillah. Akwai masu fama da matsala na sanyi, sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kai kowane irin sanyi ne a jikin ɗan adam, ko ya yake, insha Allah a cibiyar Sassauci za mu baka maganin wannan sanyin ka rabu da shi bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto da Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi. A ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a cikin garin Abidjan. Sa'an nan a cikin ƙasar Saudiya muna nan a cikin garin Makka. A cikin ƙasar Benin muna nan a Malanville. Al'ummar ƙasar Libya muna nan a cikin Tripoli. Sa'an nan cibiyar Sassauci ba mu da ofis a ƙasan Bene, duk ofisoshinmu suna saman Bene ne. Masha Allah, mun gode sosai.
Na ɗauki so lalura ne, kuma gare ni ciwo ne, sannan yin sa wajibi ne, sai dai an yi mini jan kunne. Soyayya rayuwa ce, ni tawa damuwa ce, cikin gidan sarauta, amma taban da ba zai goge ba.
Soyayya rayuwa ta zo da damuwa, na so a ce ka fahimta, ita wane ke farauta.